Sallah a ki ce shara kike yi.
A mai gida, fara'an me kake yi?
Na manta, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
A'a, wannan farin cikin da nake haka kawai ga miki daga wajen taro nake. Sai aka ce da ni ga Kwankwaso can ya zo gurin. To ina ta gudun je ga Kwankwaso. Ina zuwa an ga mai girma Kwankwaso, sai na ga ashe ba Kwankwason da ake nufi wani, Kwankwason Gezawa ake nufi. Honorable Isyaku Ali Danja. Eh, ɗan majalisar jiha mai wakiltar local government ta Gezawa. Na je in gaya miki ya tara mutane. An cika gurin nan, an yi dangar mutane sun cacirundo a wajen nan. Ke in ga miki ba sai na gurgu da tsalle ba.
Guragu?
Yi mana.
Tsalle? Dama guragu suna tsalle.
Eh mana, tsalle mana, wani fitinan nan gurgun ga miki da ya tsalle. Ai kekunan guragu aka raba musu, shi yasa suke murna. Sai ga gurgun na wani ɗan fitinan ne sai ke ina tsalle sai dire akan keken guragunsa. Ai dole ku kin ga gurgu kai tsalle.
Kai, gaskiya wannan mutumin Allah ya saka mai da alkhairi.
To masu lafiyan ma bai bar su ba, ya raba musu lifan lifan da jincen jincen sababbi duk a cikin ledojinsu. Wannan mutum Allah ya saka masa alheri, irin wa'annan shugabannin ake buƙata. In dai irin su ne, wallahi mu sai mu ta zaɓar su ta tai.
Mai gida, mata fa?
A mata na tuna, hakkin tuna mu. Ya ce su ma mata bai bar su a baya ba, kyauta ta gaba ko in ce tallafi na gaba. Mata zai zo itara ya fara ba su kafin ya ba kowa. Zaka ya ce mata ku sha kurumin ku, ku je ku sha kurumin ku, je ku taimaka addu'a. Allah ya taimake shi akan wannan abin da yake.
Insha Allah za mu mai addu'a. Ai wannan mutumin yayi a rayuwa.
Gezawa yanzu kaf shi ake yi. Kaf shi muke yi mu a Gezawa ne. Kin ga wani nan ta ki saboda murnar da nake yi.
Gaskiya mai gida, muna cikin farin ciki.
A